يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم، واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن اكتفى أثرهم واقتدى بهم إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barka da sake kasantuwa da mu a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri namu mai albarka wanda muka mai take da ibada da hukunci. Shiri da muke ɗauko abubuwa daban-daban wanda suke da alaƙa da tsakanin mutum da ubangijinsa, wato ibada. Hakanan kuma abubuwan da ke alaƙa tsakanin mutum da mutum, wato mu'amala. A yau shirin da wannan maudu'in da wannan shiri ya tattala na musamman shine abin da ya shafi hukunce-hukuncen mara lafiya, tare da babban bakon shirin, wato Malam Ya'u Sa'id Muhammad, wanda yake malami ne wanda yake karatu a wannan jami'a tamu, jami'ar musulunci da ke garin Madina, kuma yana matakin digiri na uku. Akar makalla, da ni da masu kallo da shirin Kacokat muna maka barka da kasantuwa da mu a cikin shirin.
To barka da malam.
Wato kamar yadda muka yi bayani a farko cewa shi a maudu'in da za a tattauna a cikin shirin shine abin da ya shafi hukunce-hukunce na mara lafiya. Shiri ne ko in ce maudu'i ne wanda yake da alaƙa mai ƙarfi da wani bambanci da shari'ar musulunci ke da shi tsakanin shi da sauran shari'o'i, sawa'un shari'o'in nan wanda aka saukar da su daga sama ko kuma wanda waɗansu jama'a suka taru suka tsara ma kansu yadda za su gudanar da rayuwarsu. To akwai bambance-bambance tsakanin shari'ar musulunci da waɗancan shari'o'i. Wannan bambanci shine abin da ya shafi sauƙi da kuma ɗauke duk wani abin da yake da damuwa da ƙuntata da taƙaita mutum. Akar makalla, zan so kaɗan yi mana shimfiɗa 'yar ƙwarya-ƙwarya dangane da abin da ya shafi sauƙin shari'ar musulunci tsakanin shi da sauran shari'o'i.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hakika kamar yadda mai gabatarwa ya yi bayani cewa wannan shari'a ta addinin musulunci ta bambanta da sauran shari'o'i, sawa'un shari'o'i da suka gabace ta wanda Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da su, ko kuma wani tsari da 'yan adam suka shirya wa kansu suke tafiya a kai. Saboda me? Saboda wanda ya saukar da wannan shari'an shine ya halicci ɗan adam, shine ya san ɗabi'an ɗan adam, shine ya san halayyarsa, shine ya san menene ya dace da shi, menene bai dace da shi ba, shine ya san me zai iya, menene ba zai iya ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Saboda haka ba wani wanda zai tsara maka wani tsari ko wata shari'a da za ta dace da ɗan adam fiye da Allah Maɗaukakin sarki, shine saboda shine ya halicci ɗan adam, shine kuma ya saukar da shari'an, shine ya san kuma ɗabi'an ta ɗan adam da me zai iya da kuma menene ba zai iya ba.
Na'am. Na'am.
Kuma kamar yadda muka sani, ɗan adam Allah Maɗaukakin sarki ya halicce shi mai rauni, kamar yadda ya zo a ayoyi da dama inda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa khuliqal insanu da'ifa, an halicci ɗan adam a hali na rauni. Kamar yadda ya zo kuma a suratul Rum, Allah Maɗaukakin sarki yana cewa Allahu alladhi khalaqakum min dha'f.
Na'am.
Wato idan baka san Allah ba, to Allah fa shine wanda ya halicce ku daga rauni.
Na'am.
Thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa.
Mm.
Sannan kuma ya sanya bayan wannan raunin ƙarfi.
Mm.
Thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa Shayba. Wannan shine matakai da ɗan adam yake bi. Da farko ɗan adam yana samuwa ne a cikin halinsa na rauni, baya iya zama, balle ya yi tafiya, balle ya tsaya da sauransu.
Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Sai ya zo ya fara zama, ya fara rarrafe, ya fara tashi, yana tashi yana faɗuwa har ya miƙe tsaye, har ya fara tafiya.
Mm.
Sannan idan shekaru kuma suka ja, sai ya koma halin da yake kafin ta ya zama ba zai iya tashi ba sai an ɗaga shi, ƙila ba zai iya tafiya ba sai ana jansa da sauransu.
Na'am. A baya kafin. Mm. Mm. Na'am. Eh. Na'am.
To wannan shine halayya ta ɗan adam.
Mm.
Kuma Allah Maɗaukakin sarki tunda shine ya halicci ɗan adam, ya fi kowa sanin wannan matakai da ɗan adam yake bi a rayuwarsa, da kuma wasu abubuwa da suke bijiro masa na rashin lafiya da sauransu.
Mm. Mm.
Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki lura da rauni na ɗan adam da ajizancinsa, sai ya shar'anta masa hukunce-hukunce wanda suka dace da dukkan irin halin da ɗan adam ya samu kansa a ciki.
Mm. Mm. Allahu akbar.
Sawa'un yana cikin hali ne na ƙoshin lafiya ko rashin lafiya, ko kuma yana hali na zama a gida, ko kuma yana kan hanyar tafiya, ko kuma yana cikin hali na karanta ko kuma rashin balaga, kamar misali yaro ƙarami.
Mm. Na'am. Mm. Na'am. Mm.
Allah Maɗaukakin sarki bai ɗora wa yaro ƙarami hukunce-hukunce ba, saboda kasancewarsa bai kai matsayin da zai iya ɗaukan wannan nauyin ba.
Mm. An dai lura da matakin da yake kai.
Yawa matakin da yake bai kai yadda za a ɗora masa hukunce-hukunce da suka kai a ɗorawa wanda ya balaga ba.
Na'am. Mm.
To wannan yana daga cikin abubuwa da suka bambance shari'ar musulunci da sauran shari'o'i da suka gabace ta, da ma kuma sauran shari'o'i da mutane suka tsara wa kansu.
Mm. Na'am. To, akar makalla, idan muka waiwaya ɗan baya kaɗan, sai mu ce shi addinin musulunci yana tunƙaho ne da inda yake ɗauko shari'a.
Haka.
Ma'ana duk in aka kai aka kawo, za a koma ga Alƙur'ani ne ko kuma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma waɗansu abubuwa da suke komawa ga Ƙur'anin da kuma sunna ɗin.
Sallallahu alaihi wasallam.
To idan muka waiwaye Alƙur'ani ko sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, za mu samu wasu dalilai da ke nuna cewa shin wannan addinin na musulunci yana da sauƙi akan sauran addinai wanda suka gabace shi da kuma sauran addinai?
Hakika duk wanda ya karanci Alkur'ani mai girma da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ci karo da ayoyi da hadisai da dama da suke bayani akan sauƙi da rangwame da wannan shari'a ta addinin musulunci take tattare da shi.
Na'am. Mm. Na'am.
Kamar misali Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna hadha dina yusur, lalle wannan addinin sauƙi ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Na'am.
Idan muka duba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi amfani da kalima ta yusur, sauƙi, wato kamar addinin shine sauƙi din.
Na'am.
In kana neman sauƙi to ka nufi addinin musulunci.
Mm. Allahu akbar.
Bai ce addinin musulunci mai sauƙi ne ko kuma akwai sauƙi a cikinsa ba.
Mm. Wato addini shine sauƙin.
Shi karan kansa ma ɗan gurungum shine sauƙi ɗin.
Allahu akbar.
Kaga wannan ya tabbatar maka da cewa lalle addinin musulunci addini ne na sauƙi da rangwame da kuma kawar da dukkan wata takura da za ta sami ɗan adam.
Mm. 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 Na'am.
Idan muka koma, akwai ayoyi da dama. Allah Maɗaukakin sarki lokacin da yake bayani akan wajabcin azumi, sai bayani akan marar lafiya da matafi, yake cewa faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra.
Mm. Eh.
A ƙarshe sai Allah yake cewa yuridu Allahu bikum al-yusr wala yuridu bikum al-usr.
Mm. Yusra la yuridu bikum al-usra. Allahu.
Allah Maɗaukakin sarki yana nufin ku ne da sauƙi, ba wai yana nufin ku da wahala ko tsanani ba.
Mm. Na'am.
Kaga wannan yana tabbatar maka da cewa hukunce-hukuncen shari'a hukunce-hukunce ne da suka siffantu da sauƙi da yalwa da kuma kore dukkan wata takura da damuwa ga ɗan adam.
Mm. Mm. Allahu akbar.
Sannan Allah Maɗaukakin sarki yana cewa wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, ba a sanya muku kowanne irin takura ba a cikin addini.
Mm. Na'am. Mm.
Kaga wannan akwai siga ta jam'i har guda biyu, ko kuma al za iya kiranta ta istighraqul jins.
Mm. Sigarak, eh.
Addini kaga ya shafe duk addini gaba ɗaya, duka hukunce-hukuncen addini Sannan kuma sai ya ce min haraj.
Mm. Mm. Mm.
Shi kuma wannan ya shafi dukkan wani nau'i na kunci da damuwa.
Ga kuma na kira ma fi siyaƙin.
Yawa, ga na kira fi siyaƙin nafi.
Eh.
Kaga wannan yana nuna maka cewa addinin kacokan ɗinsa babu kunci, babu takura, babu wahala a cikinsa.
Mm. Na'am. Mm.
Duk da za mu yi bayani a gaba cewa ba wai dukkan nau'i na wahala ne aka kore su a shari'ar musulunci ba.
Na'am.
Akwai nau'i na wahala da addinin musulunci yake lura da su, akwai wanda kuma baya lura da su, wanda za mu yi bayani insha Allahu a kansu.
Mm. Na'am. To wannan kenan malam. Yanzu har wa yau dai shimfiɗa da gane da abin da ya shafi wannan maudu'i da muke kai. Idan muka kalli malamai na addinin musulunci wanda yake su ne magada annabawa, wanda su ne suka nakalto mana wannan addini da muke tunƙaho da shi kuma muke ikirarin cewa akwai sauƙi a ciki. To sai mu kalli malamai mu ga shin malamai sun yi bayani, sun fito da abin da ya shafi sauƙi na musulunci a cikin littattafai ko iya abin yake dai?
Hakika duk wanda yake ta'amuli da malamai na addinin musulunci, yake halartar darussansu, yake karanta littattafansu, zai tabbatar cewa lalle ba su yi ƙasa a gwiwa ba wajen bayanin sauƙi da wannan shari'a ta addinin musulunci take tattare da shi.
Mm. Mm. Na'am. Na'am.
Za mu ba da misali da malamai na ɓangare kamar guda uku ko biyu gwargwadon lokaci.
To. Mm.
Idan muka ɗauki malaman ƙawa'idul fiqhiyya, wanda ɓangare na fikihu, wanda kuma hukunce-hukunce da za mu yi bayani suna magana akan fikihu, saboda haka za mu fara da su.
Na'am. Mm.
Idan muka duba, musamman idan suka zo bayani akan abin da ake kira alqawaidul fiqhiyya al-kubra.
Mm.
Qawaidul fiqhiyya ka'idoji ne na fikihu.
To.
Wani ilimi ne, kamar yadda muka sani, ilimin fikihu ilimi ne mai faɗin gaske.
Na'am.
Saboda haka lokacin da malamai suka ga furu na fikihu sun yawa, sai suka fitar da wani ilimi wanda kamar zai gajarce maka hanya.
Eh. Eh, kamar formula ne wanda zai taƙaice abubuwa da yawa a cikin abu kaɗan.
Yawwa, wanda zai taƙaita abubuwa da yawa a cikin wani lafazi dunkulalle.
Eh.
Saboda haka akwai ƙa'idoji da dama wanda wannan malaman qawaidul fiqhiyya suka zayyana su a littattafansu. A ciki kuma su ma sun bambanta.
Mm.
Akwai wanda ake kira alqawaidul fiqhiyya al-kubra, wanda su ne guda biyar, manya-manyan ƙa'idoji guda biyar wanda dukkan hukunce-hukuncen na fikihu suna kai komo ne tsakanin waɗannan ƙa'idoji guda biyar, wanda su ne al'umuru bi maqasidiha, wanda yana magana akan niyya.
Mm. Eh. Na'am. To.
Duk wata ibada da mutum zai kaga tana da alaka da niyya.
Eh. Eh.
Saboda haka wannan ka'idan a ƙarƙashin ta za shiga alwala, sallah, hajji, azumi da sauransu, saboda sai mutum ya yi niyya zai wannan ibada din.
Eh. Mm. Mm. Na'am.
Kaga abubuwa, ayyuka da yawa na ibada za su shiga ƙarƙashin wannan ka'idan al'umuru bi maqasidiha, wanda kalima guda biyu ne kaɗai.
Mm. Eh.
Daga cikin ka'ida ta biyu shine al-yaqinu la yazulu bishak.
Mm.
Idan mutum yana da yaƙini, sawa'un ya aikata wani aiki na ibada, kamar mutum yana yin sallah, ya yi sallah, ya tabbatar da cewa ya yi raka'a biyu, amma yana shakkun shin ya yi ta uku ko bai yi ba.
Mm. Na'am. Na'am. Mm.
Kaga yanzu yana da yaƙinin cewa ya yi raka'a ta biyu, wannan raka'a ta uku yana da shakka a kanta.
Na'am. Eh. Na'am.
Saboda haka sai ya gina akan yaƙini da yake da shi, sai ya ɗauka cewa ya yi raka'a biyu, to tunda ita ce yake yauwa.
Mm. Na biyun nan yaƙini ne, shakka bai mai tasiri. Na'am.
Idan kuma haka nan akasi, idan yana shakka cewa ya yi ko bai yi ba, sannan kuma yana da yaƙini, kamar misali yana da yaƙinin cewa ya yi alwala, to amma kuma yana shakkan shin wannan alwalan ta warware ko bata warware ba, a nan zai yi amfani da yaƙinin da yake da shi.
Mm. Na'am. Eh. Na'am.
In kuma yana da yaƙinin cewa alwalarsa ta karye, amma yana da shakkun cewa ya jaddada ko bai, ko ya sake alwala ko bai sake ba, nan zai yi amfani da cewa ba shi da alwala tun da shi ne yaƙini.
Mm. Mm. Na'am.
To wannan akwai hukunce-hukunce da dama da suke da alaka da wannan, musamman abin da ya shafi sallah da tahara da sauransu, wanda insha Allahu a cikin karatuttukanmu na gaba za mu ba da misalai masu yawa a kai.
Mm. Mm. Na'am.
Ka'ida ta uku shine wanda muke so mu yi bayani a kai, shine almashaqqatu tajlibu at-taysir.
To.
Wato mashakka shine wahala. Duk sanda aka samu wahala da kunci da takura wajen aikata wani aiki na ibada, to a nan kuma za a samu sauƙi.
Mm. Mm. Na'am. To.
Misali, akwai abubuwa da yawa, rashin lafiya nau'i ne na da yake sabbaba takura da wahala ga ɗan adam.
Mm. Na'am.
Saboda haka sai Allah Maɗaukakin sarki ya zayyana hukunce-hukunce Wanda suka dace da wannan halin da ɗan adam ya samu kansa a ciki na rashin lafiya.
Mm. Na'am.
Sannan wanda yake matafi, duk da za mu zo mu yi bayani a kansu insha Allah dalla dalla.
Mm. Na'am.
To dai wannan ka'ida almashaqqatu tajlibu at-taysir, malaman qawaidul fiqhiyya sun ba ta guri ne na musamman domin bayani akan sauƙi da wannan shari'a ta kunsa.
Eh. Mm. Allahu akbar.
Saboda haka wannan yana fito mana a fili da yadda malaman qawaidul fiqhiyya suka ba da mahimmanci wajen bayyana hukunce-hukunce ko kuma sauƙi da wannan shari'a ta take tattare da shi.
Mm. Mm.
Idan muka koma ɓangare na gaba shine malamai na usulul fiqh.
To.
Usulul fiqh dama ba ka raba shi da fiqh, tunda ma'anar usul dama shine adilla, wato dalili.
Eh.
Kamar yadda kai bayani, duk wani aiki na ibada dole ya zama akwai dalili, in ma da Qur'ani ko hadisi, yana da madogara ta shari'a.
Yana da madogara da. Mm. Na'am.
Saboda haka ba za ka karanta shari'a ba sai da dalili na shari'a, sai da madogara ta shari'a.
Ƙwarai.
Idan ka ce kaza wajibi ne, me dalilinka?
Mm.
Kaza haramun ne, me dalilinka?
Na'am.
To wannan shine usulul fiqh, adillatul fiqh.
Na'am. To.
To saboda haka malaman usulul fiqh su ma sun yi ba da gudunmawa mai girman gaske wajen bayyana sauƙi da shari'ar musulunci take tattare da shi.
Mm. Mm. To malam, kafin mu yi nisa, menene bambancin wa'incan ɓangaren da kuma wannan ɓangare? Ma'ana me bambancin malaman usul da kuma ɓangaren malaman fiqh, usulul fiqh?
Usulul fiqh. To malaman
Da qawaidul fiqhiyya kai nake so in ce, wancan ɓangaren qawaidul fiqhiyya, nan kuma ɓangaren usulul fiqh.
Haka ne.
Dan wani bambanci zaka ba mu, kalma ɗaya biyu haka akai?
Yawa. To kusan bambanci dai da yake bayyana shi, duka suna da alaka. Ilimin usulul fiqh da ilimin qawaidul fiqhiyya da ilimin fiqh duka suna da alaka.
Eh, duk suna ma fiqh hidima ne.
Yawa, suna yi wa fiqhu hidima.
Na'am.
Duk da shi kuma kamar fiqhun an samo shi ne daga usulul fiqh, tunda sai ka samu dalili daga dalilin sannan zaka sami hukunci din.
Eh, na'am.
Idan misali Allah madaukakin sarki ya ce aqimus sala, kaga wannan umarni ne.
Mm. Na'am.
Idan ka koma usulul fiqh za su ce maka al'amru yadullu alal wujub.
Na'am.
Idan saboda haka kai kuma sai ka bi ayoyin Qur'ani.
Mm.
Wato daga cikin babban bambanci tsakanin usulul fiqh da fiqh, dukansu suna da alaka da dalilai na shari'a.
Na'am.
Amma su malaman usulul fiqh suna mu'amala ne da adilla ko dalilai a dunkule.
Mm. Dalilai. Eh.
Kamar misali al'amru yadullu alal wujub.
To.
Idan Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni da aikata wani abu, to wannan umarnin yana nuna cewa wannan abin da ya yi umarni da shi wajibi ne.
Wajibi ne.
Kamar misali aqimus sala, ku tsaye da sallah, wannan umarni ne daga Allah Maɗaukakin sarki.
To. Mm.
To saboda haka malaman usul sai suka ce to duk wani umarni daga Allah to yana nuni ne akan wajabci. To sai malaman fiqh su kuma sai su bi ɗaiɗaikun dalilai daga Qur'ani da hadisi, sai su koma Qur'ani su duba aqimus sala, sai su ce ai as-sala wajiba liqaulihi ta'ala aqimus sala.
Na'am. To. Eh. Eh. Yawwa.
Shi malamin usul ba zai ce maka liqaulihi ta'ala, yawa, tatbiki a cikin qawaid ko kuma ka'idoji na usulul fiqh.
Ma'ana su malaman fiqh su tatbiki suke a cikin hukunci sauran dalilai ƙanana ƙanana.
Yawa.
Mm.
To kusan wannan shine. Shi kuma idan muka duba, tunda mun ce fiqh an samo shi ne daga usulul fiqh, tunda shine dalilan da ya dogara a kai, shi kuma qawaidul fiqhiyya an haife shi ne daga fiqhu.
Eh. Na'am. To.
Saboda kamar yadda muka yi bayani, asalin fiqhu yana da faɗin gaske.
Mm.
To sai malamai suka yi ƙoƙari su ga sun ɗan lakasa shi, sun yawa sun tato daga yawa takaita shi ta yadda mutum zai samu ya samu ya karanta hukunce-hukunce masu yawa a cikin ƙananan lokaci da kuma littattafai da sauransu.
Eh, sun tato shi, sun taƙaita abin, sun rage hanya kamar shortcut haka. Na'am. Na'am.
To wannan kusan shine dai a gurguje bayani ya bambanci tsakanin waɗannan ilmomi guda uku.
Mm. To malam, kana kan gaban bai.
Yawa, sai bayani akan malaman usulul fiqh.
Na'am.
Daga cikin inda suka yi bayani mai tsayi akan abin da ya shafi sauƙi na shari'ar musulunci shine lokacin da suke bayani akan taklif.
Mm. Na'am. Mm.
Taklif asalinsa shine kamar ɗora nauyi.
To.
Saboda haka malaman usulul fiqh duk da sun yi saɓani akan menene ta'arifin taklif din, wasu sun ce ma'anarsa shine al-ilzamu bima fihi kulfa, shine a lazamta wa mutum aikata wani abu wanda akwai wahala a cikin shi.
Taklif. Mm. To.
Kulfa shine mashakka.
Mm.
To.
To sai wasu suka cewa to idan muka tafi akan wannan ta'arifin, hukunce-hukunce da yawa ba za su shiga cikin taklif ba, sun da su ba mashakka.
Tunda su ba mashakka a ciki. Eh.
Kamar misali duk abin da yake mandub ilai, kamar misali yin suwaki lokacin yin alwala, wannan ba wajibi ba ne, an kwaɗaitar da mutum ya aikata.
Wahala ce. Eh.
Ka kwaɗaitarwa tun da babu tilas a ciki ba zai shiga cikin taklif ba.
Na'am. Eh.
Hakanan makruhi, makruhi hani ne amma kuma babu tsauri a cikinsa.
To.
Idan mutum ya aikata shi ba za a rubuta masa zunubi ba. To kaga sun da babu tsauri a cikinsa shi ma ba zai shiga cikin taklif ba.
Eh, ma'ana dai shi wannan ta'arifin zai samu matsala kenan.
Yauwa, zai samu matsala. To sai wasu suka ce abin da ya kamata a arrafa shi shine a ce al-khitabu bi amrin aw nahyin. Shine khitab. Khitab shine sako da Allah madaukakin sarki ya turo zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ta hanyar Qur'ani da wahayi da hadisi da sauransu, tunda shi ma wahayi ne kamar yadda ya tabbata a cikin nassosi.
Wahayi. Na'am.
Saboda haka idan muka ce al-khitabu bi amrin aw nahyi, amr ya kasu kashi biyu.
To.
Akwai amr jazim, akwai kuma gairi jazim.
To malam, larabci kake ta yi?
Wato umarni ne wanda yake akwai ƙarfafawa a cikinsa. Idan akwai ƙarfafa ka zai zama wajibi, ta yadda idan ka aikata za ka samu lada, in kuma baka aikata ba akwai zunubi.
Eh. To. To.
Kaga wannan shine wajibi.
Eh.
Idan kuma ba tsauri a cikinsa, an kwaɗaitar da kai ne ka aikata, to kaga wannan ya zama ma mandub, wato an kwaɗaitar da kai ka aikata shi, ta yadda idan ka aikata kana da lada, idan kuma ka bar shi ba za a rubuta maka zunubi ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sannan haka abin da ya shafi hani shi ma kashi biyu ne, akwai mai tsauri akwai mara tsauri.
Na'am.
Mai tsauri shine wanda idan ka aikata za ka sami zunubi, in ka bar shi za ka samu lada.
Na'am. To.
Shi kuma mara tsauri shine wanda idan ka aikata ba za a rubuta maka zunubi ba, in ka bar shi za ka samu lada.
Na'am.
To saboda haka wannan ya haɗe kenan duka hukunce-hukunce na shari'a.
Na'am.
To inda suka fi fito da al'amarin fili shine inda suke bayani akan sharuɗa na shi taklif ɗin.
Na'am.
Shin akwai wasu sharuɗa da shari'ar musulunci ta gindaya wanda dole sai an same su sannan mutum ya zama wajabcin misali sallah ya hau kansa?
Na'am.
To kaga wannan akwai hukunce-hukunce, akwai sharuɗa da nassosi da kuma malamai suka bayyana.
Na'am.
Daga ciki akwai shurut na wanda suka gane dukkan ibada, wanda shine musulunci, tunda sai mutum ya zama musulmi sannan ibadarsa za ta zama karɓaɓɓiya.
To. Na'am.
Duk da wasu malamai suna ganin cewa kafirai su ma karan kansu an umarce su da yin sallah, to amma kuma sallan tasu ba za ta zama karɓaɓɓiya ba sai da sharaɗi na farko shine musulunci. Saboda haka amfanin cewa an umarce su shine ranar kiyama za a azabtar da su akan cewa ba su yi sallah ba, kamar yadda ya zo a Qur'ani, ma salakakum fi saqar qalu lam nakum minal musallin.
Na'am.
Kaga wannan ya nuna cewa an umarce su da yin sallah, saboda daga cikin dalilin da yasa suka shiga wuta shine ba sa yin sallah.
Na'am.
Wannan ya nuna cewa kafirai su ma an umarce su da furu'u shari'a, sallah, azumi da zakka da sauransu.
Na'am.
To amma kuma ko da sun yi ba za a karɓa ba sai sun cika sharaɗi na farko shine musulunci.
Sai sun tsallako sun shigo musulunci.
Yawa sun shigo musulunci.
Na'am.
To kaga musulunci shine babban abin da yake bambanta shi karan kansa mutum ma da dabba.
Na'am.
Saboda ɗan adam kashi biyu ne, akwai ɓangaren gangan jikinsa akwai kuma ruhinsa.
To.
Gangan jiki shine dama dabbobi suke kula da shi, su ci su sha su yi bacci su yi tsalle-tsalle su yi wannan shine rayuwa ta dabba.
Eh, ƙwarai.
Shine Allah madaukakin sarki yake cewa wallazina kafaru yatamatta'una wa yakuluna kama ta'kulul an'am.
Na'am.
Kaga ba su da bambanci da dabba. Dabba za ta ci ta ji daɗi ta yi wasa da sauransu. Haka shi ma wannan kafirin bai san wani abu addini ba, bai san ya bauta wa Allah ba, bai san Allah ba. To amma wanda ya haɗa dukkan abubuwa guda biyu, ya kula da gangan jikinsa, ya kula da ruhinsa ta hanyar imani da Allah da bin dokokin Allah madaukakin sarki da gujewa dukkan abin da Allah madaukakin sarki ya haramta, to a nan ya zama kammalallen mutum wanda ya fita daga siffa ta dabbobi.
Na'am. Eh. Na'am.
Saboda haka daga cikin sharuɗa kamar da muka yi bayani, musulunci. Na biyu shine balaga, mutum ya zama baligi.
To.
Saboda yaro ƙarami bai kai matsayin da hukunce-hukunce na shari'a za su hau kansa ba, saboda kasancewarsa bai kai wannan mataki. Kamar yadda muka yi bayani, ɗan adam mataki-mataki ne. To matakinsa bai kai a ɗora masa nauyi na shari'a ba sai ya balaga.
Na'am. Na'am.
Kamar yadda ya zo a hadisi, rufi alqalamu an thalath, daga ciki ya ce an sagairi hatta yahtalim. Duk da dai akwai abu mai mahimmanci, shine abin da ake kira takliful mumayyiz. Yaro wanda bai kai shekarun balaga ba amma kuma ya kai shekara 10.
Na'am.
Wasu malamai suna ganin cewa ya kai matsayin balaga, wato ta yadda za a ba balaga ta ainihi ba, yau ta yadda za a na girma ba, na shari'a, na ɗora masa nauyi na shari'a.
Na girma ba, balaga na shari'a, na ɗora mai shari'a. Na'am.
Sun kafa hujja, musamman mazhabin Hanabila, Imam Ahmad bin Hanbal ya kafa hujja da hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa muru auladakum bisala li sab'in wadribuhum alaiha li ashir. Ku umarci 'ya'yanku da yin sallah idan suka kai shekara 7, sannan kuma ku doke su idan suka kai shekara 10.
Na'am.
To kaga sai kafa hujja da cewa yaro ana ɗora masa nauyi na shari'a daga ya kai shekara 10, saboda an ce a doke shi idan ya kai shekara 10 baya yin sallah.
Na'am. Eh.
Kaga duka wannan uquba ne.
Na'am.
Uquba kuma ba a yi wa mutum sai wanda ya bar wajibi.
Na'am.
To wannan yana nuna cewa sallah akan wanda ya kai shekara 10 wajibi ne a kansa.
To.
Yayin da kuma wasu malamai, musamman Malikiya, suke ganin cewa an umarce shi ne da abubuwa kamar mandubat, yadda muka yi bayani, umarni wanda babu tsanantawa a cikinsa, ta yadda idan ya aikata zai samu lada, in ya bari ba za a rubuta masa zunubi ba.
Eh. Eh. Na'am. Eh, da zunubi. Na'am.
Haka nan makruhi, wato ana umartansa da mandubi da makruhi, banda wajib da kuma haram.
Na'am.
Saboda haka wannan dai jan hankali ne ga iyaye su kula da koyar da yaran su sallah, su yi ƙoƙari kuma su ga cewa yaran su suna yin sallah, kamar da Allah yake cewa wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha.
Na'am.
Daga cikin sharadi shine alqudra ala taklif.
To.
Kaga wannan shine tunda muna magana akan sauƙi na shari'a.
Na'am.
To daga cikin sauƙi na shari'a shine shari'a ta ɗora maka abin da kake da ikon aikatawa. Wannan kuma ayoyi sun tabbatar da shi, ayoyi da yawa, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah madaukakin sarki baya ɗora wa kowanne rai sai abin da yake da ikon aikatawa.
Na'am.
Saboda haka wannan sharaɗi yana bayani akan sauƙi na shari'a. Shari'a ba za ta taɓa ɗora maka nauyin aikata wani abu ba face abin da za ka iya aikatawa. Saboda haka duk wani hukunce-hukunce na shari'a da umarni daga Allah Maɗaukakin sarki ko kuma ta hanyar manzansa, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, to dukkan wannan ayyuka sun nuna cewa ɗan adam yana da ikon aikatawa, shi sa Allah Maɗaukakin sarki ya umarce shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka ma suke magana kan cewa shin ya halatta ko kuma shin akwai wani hukunci da Allah Maɗaukakin sarki ya umarci ɗan adam wanda kuma ba zai iya ba, wanda sun tabbatar cewa babu wannan.
Na'am. To.
Duk wani hukunci da aka yi umarni da shi, to ɗan adam zai iya aikatawa.
An san mutum zai iya ne.
To shine suka ce to ko da babu shi a shari'ance, to shin a hankalce za mu iya tunanin cewa Allah Maɗaukakin sarki zai halicci dan zai umarci ɗan adam da aikata abin da ba zai iya ba?
Eh.
Wasu malamai suna ganin cewa wannan ma babu shi, wasu kuma suna ganin cewa zai yiwu, kamar misali wani katon dutse da ba za ka iya ba, da ba za ka iya ɗauka ba, sai Allah Maɗaukakin sarki ya umarce ka da ka ɗaga wannan dutse ɗin.
Eh. Eh. A hankali dai mutum za a iya cewa zai yi.
Yauwa, eh.
To amma a ƙasa a shari'a babu wannan abin da ya shafi.
A ƙasa cewa a shari'a babu shi. To duk da wasu sun ce hakan ma zai iya yiwuwa a shari'ance. Hikimar hakan kuma shine cewa ba wai ka aikata ɗin ba, a ka yi yunƙurin aikatawa.
Eh.
Kaga ana umartar ka cewa sai ka samu lada.
Yunƙurin sai ka samu lada.
Dama Allah Maɗaukakin sarki ya san ba za ka iya ɗaga wannan dutse ɗin ba, amma ƙoƙari da kai na bin wannan umarni ɗin, sai Allah ya baka lada.
Eh.
To saboda haka suke ganin ta wannan ɓangaren zai yiwu.
Na'am.
Kaga wannan yana nuna maka sauƙi na shari'a, tunda cewa ba wata shari'a sai tare da iko da ɗan adam zai iya aikatawa.
Allahu.
To ta nan ne suke bayani akan gurare da kuma Allah Maɗaukakin sarki ya yi wa ɗan adam rangwame.
Kaga dai a wannan nukta.
Maganganun dai suna da yawa. Akwai malaman maƙasidin shari'a da nake so su ma na ɗan yi tsokaci. Su kuma malaman maƙasidin shari'a su ne wanda suke da
Eh.
Suke da ba da mahimmanci ga abin da ya shafi ɓangaren manufofi na shari'ar musulunci.
Na'am.
Saboda shari'ar musulunci ta ginu akan wasu manufofi masu girman gaske. Daga ciki akwai manufofi guda biyar wanda ake kiransu maqasid shari'a al-kubra. Su ne hifzun nafs, hifzun din na farko, kare addini.
To.
Kare addini ta ɓangare guda biyu, ɓangaren samarwa da kuma ɓangaren rasarwa. Ɓangaren samarwa shine aikata ayyuka da za su tsayar da addini din, kamar sallah, azumi da zakka da sauransu. Duka wannan ta ɓangare ne na samar da wani aiki wanda ta hanyarsa addini zai tsayu.
To malam, ban da tsinin fashinka ba. Ina ga wannan gaban za mu bata mu dan tafi hutu rabin lokaci, sannan mu dawo sai kuma mu ɗora mu dasa.
To,
Don haka jama'a masu kallo da saurare, kada a yi nisa, za mu dawo bayan ɗan lokaci kaɗan mu ɗora kamar da kuka ji malam yana ta bayani. Za mu ɗora mu dasa akan yadda muka tsaya, kada a yi nisa da mu.